A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Afdalu dhikri Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasin mu da muke yi akan tsarin iyali a cikin Alkur'ani. Ya za mu gina iyalanmu su zama sun tafi daidai da karantarwa Alkur'ani, su zama sun tafi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, daidai da karantarwa a immatu alil bait alaihi salatu wassalam. Insha Allah muna magana akan sadaki da muhimmancinsa. Mun ce za mu kawo ayoyi guda 10 da suke nuni akan haka. Mun faro da aya ta farko, ita ce ayar da muka kawo cewa mene? Bismillahir rahmanir rahim wa atun nisaa saduqatihinna nihila fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a. Mun yi bayani akan ta kuma a karatuttukan mu da ya gabata. Yau kuma maudu'in mu shine hal tajuzu hibatu zawjatu lizawji shay'an min al-mahar? Shin ya halatta mace ta ba da wani abu na kyauta na daga cikin sadakinta ta ba ma mijinta kyauta? Shin ya halatta? Shine maudu'in mu. Shin ya halatta mace ta ba da, ta tsamma mijinta wani abu cikin sadakin da ya bata? Shine maganar mu akan yau. A cikin ayar Qur'ani, nafsin ayar da ta gabata, da Allah subhanahu wataala yake cewa Bismillahir rahmanir rahim wa atun nisaa saduqatihinna nihla. A bahasin mu da ya gabata a baya mun yi magana ne akan wannan maqta din, cewa wa atun nisaa saduqatihinna nihla. To sai Allah kuma a gabe yake cewa fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu hani'an mari'a. To gashi nan amsar wannan tambaya shine ya halatta mace ta ba ma mijinta wani abu na daga cikin sadakinta a matsayin kyauta kuma ya ci hankalin shi a kwance. Shine Allah yake cewa fa in ibna lakum an shay'in minhu, idan ya zama sun tsan muku wani abu daga cikin shi wannan sadaki din, to fa kuluhu, ku ci wannan sadaki din hani'an mari'a, wato kuna masu farin ciki da daɗin haɗiya da daɗin tauna, kyautan masoyi zuwa ga masoyinsa. Don haka da in ka je ka ba wa matarka sadaki, bayan ka gama biyan ta sadaki daga baya to ta ce gashi na baka kaza, babu mushkila, ka ci cikin farin ciki. Allah subhanahu wataala ya halatta maka haka. Don haka shin ya halatta mace ta ba da sadaki, ta ba da ta tsamma mijinta sadakin da ya bata? Ya halatta, babu matsala akan haka da nassin Alkur'ani. Ina fatan an gane. Wannan shine tsokaci akan ita wannan makɗaɗin na wannan aya. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗaura akan aya ta biyu. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.